Matsayin addu'a a wajen mumini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a ita ce makamin mumini, kuma ya ce addu'a ita ce mabuɗin rahma, kuma ita ce mabuɗin aljanna. Saboda haka wanda yake so a amsa masa addu'arsa a yayin da yake cikin tsananin buƙata, to ya yawaita addu'a a yayin da yake cikin yalwarsa da fantamawarsa, kuma ya yawaita salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, zababban bawansa, shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda aka zaɓe shi aka saukar masa da wannan ayoyin da Alƙur'ani mai girma da ya kwaɗaitar da shi da ya yawaita addu'a shi da al'ummarsa. Allah maɗaukin sarki yana cewa idan bayina suka tambaye ka a kaina, to haƙiƙa ni makusanci ne, kuma ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni. Su nemi amsawata kuma su yi imani da ni, don haƙiƙa za su shirya. Sadaqallahu azim. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga wa al'umma ka cewa Ubangijinku ya ce ku roƙe shi, ku roƙe ni zan amsa muku. Sadaqallahu azim. An karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangijinmu yana sakowa a cikin kowanne dare lokacin da sulusin dare na wato na ƙarshe ya wanzu, sai ya dinga cewa wane ne zai roƙe ni na amsa masa, wane ne zai tambaye ni ni kuma na bashi, wane ne zai nemi gafara ta na gafarta masa. Buhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani mutum da zai yi addu'a da wata addu'a face sai an amsa masa, imma a gaggauta masa a nan duniya ko kuma a jirkinta masa a lahira, ko kuma a kankare wani zunubi daga zunubansa gwargwadon abin da ya roƙa, matuƙar bai yi addu'a da sabo ba, ko ta yanke zumunta, ko ya dinga garajen neman amsawa yana cewa na roƙi Ubangiji bai amsa mini ba. Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku roƙi Allah kuna masu kankancewa da ijaba, amsa addu'a. Ku sani cewa haƙiƙa Allah baya amsa addu'a daga zuciya rafkananniya mai wasa a yayin yin addu'a. Tirmidhi da Hakimu ne suka rawaito wannan hadisi. An karɓo daga Salmanu radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika Allah maɗaukin sarki mai kunya ne, mai yawan kyauta ne, yana jin kunyar idan mutum ya ɗaga hannayensa zuwa gare shi a ce ya dawo da hannayensa ba komai a babban wato ba komai a babban wato ba komai a baban wofantarwa. Ahmad da Abu Dauda da Ibn Majah da Hakim ne suka rawaito wani hadisi. Babu shakka idan musulmi mai imani ya yi nazari a cikin waɗannan ayoyi da hadisan da muka gabatar, to zai tabbatar da cewa babu wani bawa mai imani da zai roki Allah subhanahu wa ta'ala face sai an amsa masa addu'arsa, imma a bashi abin da ya roƙa cikin gaggawa a nan duniya ko kuma a ɓoye masa zuwa lahira, wanda hakan shi ya fi alkhairi a gare shi, ko kuma a kankare masa zunubansa gwargwadon abin da ya yi addu'a da shi, kamar yadda hadisin nan ya bayyana. Saboda haka yanzu babu abin da ya rage wa musulmi sai kuma ya rage wa musulmi sai ku kawai su nemi sanin yadda ake wato su nemi sanin yadda ake roƙon Allah da addu'ar da ake roƙon Allah da ita, ko kuma sunan da ake roƙon Allah da shi, kuma ya san lokutan amsa addu'a da ladan amsa addu'a da abubuwan da suke hanawa a amsa addu'ar mai addu'a, kamar yadda aka cikakken bayani a cikin wannan shiri, kamar yadda aka riga aka yi wato ko kuma kamar yadda za a yi cikakken bayani a cikin wannan shiri a nan gaba. So mun gode, sai mun haɗa cikin wani shirin namu na gaba inda za mu kawo sunaye da ya dace a roƙi Allah da su. Wasalam, mun gode, sai mun haɗu a cikin shirin nan gaba.